Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da saduwa da ku, ko in ce barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman na zaɓen Amurka, inda muke kawo muku bayanai game da abubuwan da suke wakana, suke gudana a wannan karo a zaɓen nan mai ɗimbin tarihi da ake shirin gudanarwa na Amurka.
Wadda saura kwana 4.
Kwana 4.
Kwana 4, insha Allahu Amurka za su yanke hukuncin kan wa zai jagorance su, Donald Trump ko kuma Madam Hillary Clinton.
Hillary Clinton. Kwarai da gaske, wato har yanzu dai Hausa suka ce in aski ya zo gaban goshi, kamar yadda muka sha faɗi, ya fi zafi. A wannan zaɓe a yanzu a halin da muke ciki, wato ya kai matsayin da a kusan za a ce babu tabbas.
Babu tabbas.
Babu wanda zai ce ga wanda zai lashe zaɓen nan, sai Allah kaɗai ya san wanda zai iya lashe wannan zaɓe.
Duk da cewa wato sakamakon ƙuri'un neman jin ra'ayin jama'a da kafofin yaɗa labarai da ƙungiyoyi daban-daban suka yi na nuni da cewa dai Hillary Clinton har yanzu, duk da cewa tazara ba ta da yawa, ita take kan gaba.
Ita take kan gaba a akasarinsu.
Akasarinsu.
Akwai ya zuwa a yau Juma'a ɗin, ya zuwa yanzu dai, wato ƙuri'u mun sami ƙuri'u guda shida kenan ko?
Eh, guda shida.
Na ƙasa baki ɗaya da suka fito. A wanda jaridar Washington Post da kuma gidan talabijin na ABC suka gudanar, na nuni da cewar Clinton tana da goyon bayan kimanin kashi 47 cikin 100, Trump yana da 44. Wato bambancin su dai, Clinton ita take gaba Da ratar maki 3.
da maki 3.
A wannan kenan. Har yanzu
Wannan dai na ABC.
Akwai wanda jaridar LA Times Ta buga da USC, wato jami'ar kudancin California.
ta buga. California.
Wanda suka gwada, ko da yake tun da aka fara wannan ƙuri'a ta jaridar LA Times da jami'ar kudancin California, Trump ne ake nunawa yake kan gaba, don na fahimci cewa kamar kwanaki kaɗan da suka shige yana 8, ya dawo 6, ya dawo 5. To a yau sun nuna cewa Trump ne yake kan gaba a ƙasa baki ɗaya da maki 4. Clinton tana da 43, shi yana da 47. Wannan kenan ƙuri'ar neman ra'ayin jin jama'a ta LA Times, jaridar LA Times da kuma jami'ar kudancin California. To akwai wasu kamfanoni guda biyu waɗanda su ma suke gudanar da tasu, wato IBD da TIPP. Ko da yake ban dai tabbatar da abin da ke Ke nufi ba.
hakan ke nufi ba. Su kuma suna nuna cewa wato kamar ana kunnen doki tsakanin doki
kamar ana kunnen doki guda ɗaya da suka yi kamar na mutane biyu, a ce idan Donald Trump da Clinton ce kawai suke takara, wane ne a gaba? Yawa, suka ce Clinton tana na farko, ya nuna cewa Clinton tana da 44, shi ma Trump yana da 44, sai Johnson yana da 4, Stein kuma tana da 2.
Maki 2.
Wato Clinton da Trump sun yi kunnen doki. Amma a cewar wannan ƙuri'ar neman ra'ayin jama'a, idan za a haɗa su biyu ne kawai, wato Clinton da Donald Trump su biyu kaɗai za su yi takara, Clinton ce take gaba da maki 1. Haka ne. Sai kuma ƙuri'ar neman ra'ayin jama'a ta Rasmussen Report, wadda ta nuna cewa mutanen da suna kunnen doki kashi 44 da kashi 44.
Kashi 44.
Wata an yi kunnen doki kenan, ba kare bin da mu. Haka.
To sai kuma na jihohi ko?
Na jihohi, wasu daga cikin jihohin da ake takaddama kansu kamar jihar Iowa, a Emerson sun gudanar da ƙuri'ar neman ra'ayin jama'a da tuna cewa Donald Trump yana gaba da maki 3. A jihar New Hampshire sun yi kunnen doki. Wannan ƙuri'ar neman ra'ayin jama'a a University of Massachusetts, UMass kenan, da ke Lowell, da kuma gidan talabijin na Channel 7 News suka gudanar, sun nuna kunnen doki. A jihar Virginia, a Clinton tana gaba da ratar maki 7 a bisa cewar ƙuri'ar neman ra'ayin jama'a da jami'ar Roanoke ta gudanar. A jihar Georgia, wadda jiha ce da aka san cewa ta jam'iyyar Republican.
Republican ce, ba shakka.
Ina tsammanin Jimmy Carter ko?
rabon da a ce A mijinta.
Wato Mr. Clinton.
Okay, Clinton shi ma ya taɓa ci.
Ya taɓa cin wannan jihar.
Jimmy Carter ya taɓa cin wannan jiha.
Yake gwamna, ya yi gwamna
Ya yi gwamna a jihar. To Trump dai yana gaba da maki 2, amma da ya kamata gaba da maki fiye da saboda dama jiharsa ce.
a ce yana gaba da ita masu yawa haka, kamar Jiharsa ce.
Yawa, sai jihar New Jersey, inda aka san cewa abin da mamaki shine jihar New Jersey, Clinton tana gaba amma da maki ɗaya.
Da maki ɗaya. To amma ka san da yake an kusa da zaɓen, kamar da kace an ce haske ya zo gaban goshi ya fi zafi, saboda haka a lokacin ake samun wannan ratan kan ragu ainu, wani lokaci ɗaya ya zarcewa ɗaya, gobe ɗaya wani ya zarcewa, to haka za a rinka samun wannan hasai ranar da aka jefa Ƙuri'a.
Aka jefa ƙuri'a. Saboda kowa ya zuwa wannan lokaci ya riga da ya yanke shawarar abin da ya ga zai iya yi game da wannan zaɓe. Akwai tambayoyi da yawa da muka samu, amma bari mu faro da wannan tambaya ta Munir Abubakar Aisami, wanda ya ce, "VOA, don Allah wani ɗan takara ne ci zaɓe cikin ban mamaki a tarihin zaɓen Amurka ɗin nan?"
Ta ƙarshe. To, kamar yadda tarihi ya nuna, Ibrahim, ai shugaban ƙasa Harry Truman shine ci zaɓen da ya bada mamaki, saboda kafofin yaɗa labarai da 'yan ƙasa baki ɗaya sun ɗauka cewa ya faɗi zaɓe.
Ya faɗi, kuma har akwai jarida da ta yi kataubara.
Katobara ta ce
Kwana guda bayan zaɓe ta rubuta a ɓarau-ɓarau a gaban babban kanin labarai cewa Dewey ya kaɗa abun nan, shi Truman.
ya kaɗa Truman. To kuma Kuma za a zaci hakan saboda a farin jini Dewey ya fi Truman.
wannan zaɓe.
Kai dai mutumin da ke kan mulki kuma aka samu gwamna fitacce wadda jama'a ke so, sai aka ɗauka cewa tilas zai kaɗa shugaba wadda mai ci.
Kasan Thomas Dewey a lokacin ɗan takarar jam'iyyar Republican.
Republican ne.
A lokacin ya yi suna sosai a ƙasa, kamar in ce irin yadda Bernie Sanders ya yi suna lokacin da yake takara da Hillary Clinton a jam'iyyar Democrat.
Democrat.
Kuma kowa ɗauka zai ce a lokacin akwai an kammala yaƙin duniya Na biyu, bayan da Franklin Roosevelt ya mutu.
na biyu. Ya mutu.
Harry Truman, wanda shine mataimakinsa, sai ya gaji kujerar.
Kujera, ya ƙarasa wannan wa'adi.
Ya ƙarasa.
To yana neman wa'adi na biyu.
Yana neman wa'adi da zai akan mulki, kuma ana ganin cewa babu yadda za a yi Ya ci zaɓen nan.
ya ci zaɓen nan.
Yawwa, gaba ɗaya an riga an duk ƙuri'un neman ra'ayoyin jama'a sun nuna cewa ba zai Sai wani abin da ya zuwa lokacin babu wani shugaban Amurka da Sai ya shiga jirgin ƙasa.
Ba zai samu nasara ba. ya taɓa yi. Yana yaƙi neman zaɓe.
ya riƙa Zaga ƙasar nan, sai da ya tafiya aka ce mil 22,000 yana yaƙin neman A cikin Amurka.
zaɓe a cikin Amurka. Inda ba a zuwa, inda ba a taɓa ma tunkara su ba.
Inda ba a taɓa zuwa ba.
Ya je yana yaƙi neman zaɓe.
Sai da ya je jama'a su gan shi da kansu ya yi yaƙin neman zaɓe a wurin su, suka ce wannan da gaske yake yi. Sai aka zaɓe shi, kuma da aka zaɓe shi ma ya bada shi Dewey rata Duk da cewa kashe gari akwai jaridun da suka yi katsalanda suka buga cewa Dewey ya kaɗa shi.
Rata sosai. Kuma Haka kuma a tarihi daga nan aka soma don yaƙin neman zaɓensa kusan da jam'iyyar Republican da kuma kafofin yaɗa labarai yake yi.
amma ci zaɓe.
Ya sa kafofin yaɗa labarai kamar yadda Trump yake yi yanzu, ya sa kafofin yaɗa labarai a gaba da kuma jam'iyyar Republican. To kuma da hakan ya samu nasara.
Haka ne.
Domin kusan jaridun gaba ɗaya ba su fahimci ina ƙasa ta dosa ba da kuma abin da yake ƙarshen ta, kuma sai ba da mamaki ya samu nasara.
Ka san kuma akwai wani zaɓe wanda shi ma ya bada mamaki, zaɓen Ronald Reagan Da Jimmy Carter na farko.
da Jimmy Carter. 1980.
Shekarar 1980, wanda kamar kusan mako guda kafin wannan zaɓe Jimmy Carter yana gaba sosai da Ronald Reagan. Sai suka zo suka yi muhawara a talabijin, inda wato Reagan ya doke Jimmy Carter a lokacin, ya doke shi sosai ta yadda cewa daga ranar kawai sai akalar wannan zaɓe sai ta juya.
Shugaba Jimmy Ta juya, ba shakka.
Ya zama na cewa har zuwa ana sauran kwana 2 kafin zaɓe ana ganin cewa kamar Jimmy Carter zai ci, yana sama, amma lokacin Reagan ya fara kamo shi. Ranar zaɓe sai ka da shi, kuma lokacin da ka da shi ɗin kuma sai ya kasance masa mummunan kaye, kusan jihohi wajen 40 da wani abu daga cikin guda 50 na Amurka ya lashe.
Mummunar kaye. A da wuya a ce an kaɗa shugaba da ke kan mulki, to amma shi ma Jimmy Carter kasan a tarihance yana da damuwa, matsala wannan matsala Tattalin arziki, inda aka samu hawar farashin kayayyaki.
Akwai tattalin arziki.
Ga matsala na Ta Iran da riƙe musu ma'aikatan ofishin jakadancin ana garkuwa da su.
Ta batun Iran. Lokacin an kama Amurka,
To wannan kuma da yi ƙoƙarin ya ce zai je ceto su, jiragen su kai haɗari, aka samu matsaloli. To waɗannan sai ya nuna kaman yana da matsala. Shi kuma Reagan an riga an tallata shi kamar yadda ake kallon Trump yanzu, A matsayin mutum ne mai son tada hankali, mutum ne mai son yaƙe-yaƙe da dai sauransu. Saboda haka mutane suna ganin zai faɗi. To amma da aka zo aka kara, sai aka ga mutum ne natsatse, bayanansa abu ya ga Amurka dai sun gamsu mutumin da zai iya zama shugaban ƙasa.
Saboda ka har aka samar suna a Turanci ana kiran shi the great communicator.
Communicator.
Saboda ya iya magana, yana da lafazi.
Yana iya lafazi Babba daga ce ka san wannan kalmar da ake waya tsufa, ka san ya fi Jimmy Carter.
mai kyau. Jimmy Carter tsufa a lokacin.
Da Jimmy Carter ya kawo ne ya ce, ka gani bana amfani da matsayinka na yarantakar ka in caccake ka kai, amma shi to wannan sai zama abin dariya.
Haka.
Yasa ya daɗa mar farin jini wajen masu zaɓe, jama'ar ƙasa.
Haka ne.
Haka.
To akwai muna da tambayoyi da ko da yake kamar jiya ma yawanci yau sharhi suke game da ra'ayoyinsu kan wannan zaɓe. In dai ka karanta za ka san inda 'yan Najeriya suka game da wannan zaɓe.
karkata
Saboda galibi suna da ɗan takara ko 'yan takarar da
suke goyon baya, ba shakka, ba shakka.
A Kabir Sani ya ce, to mu dai 'yan kallo ne domin dukkan warja ce. Yawwa, Allah ba mai rabo sa'a, kawai abin da ya faɗa Eh, sai Lawan Sani kuma da ke cewa biyar Hausa, wani irin laifi aka samu a cikin inbox ɗin 'yar takarar Amurka Hillary Clinton da aka bincika?
Ya faɗa kenan.
Sannan shi ma Donald Trump a bincika email inbox ɗinsa mana tunda an duba na abokiyar hamayyarsa.
To ai nata ba mu iya cewa ga abin da aka gano, saboda yanzu aka fara aka duk da ai makon jiya ne aka samu sammacin alkali da ya bada izinin a duba waɗannan sabbin email da aka gano. Kuma ma'aikatar shari'a ta ce tana aiki da ita hukumar FBI cikin gaggawa a su sake tantance waɗannan wasiƙun email a ga cewa tsoffi ne ko sabbi ne ko kuma akwai abin da ya karya doka daga cikinsu. Yawa, shi kuma abokin takararta ba a zarginsa da komai, duk da cewa akwai zargin cewa kotu ta ba da umarni akwai email da aka ce ya dawo ya baiwa waɗanda suka kai ƙararsa.
Na kamfaninsa kenan.
Kamfaninsa.
Ko wasu kamfanoninsa.
Kamfaninsa, sai ya kuma ya yi gaban kansa ya je gogoge irin waɗannan. Akwai wannan zargi da wata mujalla ta buga. Yawa, sau yana da wannan matsala ta to, amma ba magana ce da gwamnati take bincike a kai ba. Amma in kotu ta ga dama saboda rena kotu, tana iya duba wannan a matsayin rena kotu kuma a bincike shi akan wannan. A saboda haka maganar bincikensa dai magana bata taso ba. Ita kuma da yake ma'aikaciyar gwamnati ce, ga dalilin da sa ake duba emails ɗinta ɗin.
Yawa, ya kamata masu kallon mu su fahimci cewar dalilin da yasa ake binciken wasiƙun email na Hillary Clinton ba wai wasiƙunta nata na kanta ake bincike ba.
Kanta Ne.
Ana bincike ne cewa ta yi amfani da akwatin email na gida wajen karɓa da kuma aikawa da saƙonnin email waɗanda suka shafi aikin gwamnati lokacin da take riƙe da kujerar sakatariyar harkokin wajen Amurka.
Kuma babba daga cikinsu shine magana ce ko wasu daga cikinsu na sirri ne wanda bai kamata.
Yawa, wasiƙu ne na sirri wanda bai kamata wani ya gani ba, amma kuma ta yi amfani da akwatin da tana yiwuwa wasu su iya ganin abin da bai kamata su gani ba.
waɗansu su yi amfani da
Ba wai an ce sun gani din ba ne. Don duk binciken da aka yi ba a ce ga wani ya ga email ɗinta kaza ko wani ya ga sirrin gwamnati kaza daga cikin email ɗinta ba. Amma ana shakka cewa yin hakan zai iya sa haɗarin sirrin gwamnati
haɗarin a jefa sirrin gwamnati a hannun waɗanda bai kamata su gani ko kuma su karanta ba.
Yawwa, iyakacin maganar kenan kawai, ba wai wani abu ba.
Wannan sakacin shine matsalar cewa bai kamata a ce ba, ita kuma ta yi ne saboda sauƙin
Saboda ta samu sauƙin amsawa da aikewa da saƙonni kamar yadda ta yi bayani, kuma kamar yadda wasu waɗanda suka riƙe wannan kujera da ta hau ɗin suka yi a baya. Ba ita ce kaɗai ta fara ba. Sakataren harkokin wajen Amurka Colin Powell ya yi, Condoleezza Rice ita ma ta yi, ko da yake su ba su ajiye na'ura a cikin gidansu ba kamar yadda ita ta ajiye, amma su ma sun yi amfani da irin wannan.
Na kaman Solomon na ɗaga ma hannu lokacin
cewa ga wani saƙo kenan na musamman ga masu mu.
kallon
To bismillah, Solomon.
Bayan kowace jam'iyya ta zaɓi ɗan takararta, sai kuma su 'yan takarar su zaɓi abokan takararsu. Bayan haka ne kuma sai jam'iyyun su shiga yaƙin neman zaɓe gadan-gadan domin tunkarar zaɓen wanda za a yi a farkon watan Nuwamba. A ranar zaɓe, masu kada ƙuri'u za su garzaya zuwa rumfunan zaɓen unguwanninsu domin jefa ƙuri'unsu. Ko da yake sakamakon zaɓen yana da matuƙar muhimmanci, amma a ƙarshe za a zaɓi shugaban ƙasar ne bisa wani tsari da ake kira Electoral College, wato tsarin nan na wanda ya fi yawan wakilai a kowace jiha. Wannan na nufin cewa jihohin da suke da yawan jama'a za su fi samun yawan wakilai, sannan masu ƙarancin jama'a kuma su samu wakilai kaɗan. Kafin a zaɓi ɗan takara a matsayin wanda ya lashe zaɓen bisa wannan tsari, Dole sai ya samu ƙuri'u mafi rinjaye ko kuma wakilai 270. Daga nan ne kuma sai wakilan su kada ƙuri'unsu bayan wata guda. Sai dai shugaban da aka zaɓa baya shiga ofis har sai an yi bikin rantsar da shi a ƙarshen watan Janairu.
To jama'a, barkamu da dawowa. Wani mai sauraro da kuma kallon mu, wato Abubakar Musa, aiko da tambaya inda yake cewa Donald Trump ya ce ba zai amince da sakamakon zaɓe ba idan har ya sha kaye. To abin tambaya a nan shine, dama kundin tsarin mulkin Amurka ya yarda wani ɗan takara ya yi irin wannan kashashshaba ba tare da an hukunta shi ba? Sako daga Abu Buya. Galadanci.
Katsina ba.
Katsina. Eh.
To wannan ba harka ce ta maganan tsarin mulki ba, al'amari ne da ya zamanto tamkar al'ada a Amurka cewa dattaku ne in ka sha kaye ka amince, in ba dai ya fito karar cewa akwai inda aka yi ba daidai ba. In ban da wannan, kaga wadda muka za mu iya tuna a baya bayan nan ai shine na Al Gore da kuma Da Bush, wadda Al Gore ha ya miƙa wuya, ya yarda cewa ya sha kaye, amma kuma sai aka nuna masa cewa fa akwai damuwa a Florida.
Da Bush. Damuwa a Florida.
To daga nan sai An kaɗa shi ba, sai ya janye wannan.
ba tabbatar an kaɗa shi ba. Sai ce ya janye wannan miƙa wuyar.
Miƙa wuyar da yi. To da aka ci gaba da ƙidaya, daga ƙarshe dai da kotu ta ce duk da cewa dai yana da ja kan abin da kotu ta ce, amma tun da kotun ƙasa ta yanke hukuncin cewa ba shi ya ci zaɓe ba, ya miƙa wuya, ya faɗi zaɓe. Saboda haka tarihin Amurka, duk wanda ya faɗi zaɓe fitowa yake barka ga wanda ya samu nasara, kuma a haɗa kan ƙasa a ci gaba. Wannan ne karon farko da za a ce ɗan takara ya fito ya yi barazanar cewa shi A tun ma kafin a yi zaɓe, daidai ga zargin cewa an yi magudi, kuma an sani tun zaɓen share fage, duk inda bai yi nasara ba a zaɓen share fage zai ce an yi magudi, an masa magudi.
tun ma kafin a yi zaɓe.
To a wannan karon ne ya fito. Kuma banda wannan, akwai dabaru na da ake zargin cewa ita jam'iyyar Republic ko shi Donald Trump ke yi na ƙoƙarin hana waɗanda ba magoya bayansa ba daga ɗaya jam'iyyar kada su fito su jefa ƙuri'a.
Haka ne. To kada kuma a manta da cewar ko Donald Trump ya ce ya yarda ko bai ce ya yarda ba, idan har ƙuri'a ta nuna cewar ba shi ne ya ci zaɓe ba, to ba shi ɗin ne ya ci zaɓe ba, kuma za a tabbatar da wanda ya ci zaɓe a zaman wanda ya ci zaɓe. Saboda haka amincewa ko rashin amincewarsa, wannan duk
ba zai hana a ayyana wanda ya samu nasara ba.
Kwarai da gaske. Haka ne. Murtala Abasu ya ce wai don Allah menene alfanun sake da maganar sakonnin imel na Hillary da hukumar FBI take yi a yanzu na ana gab da zaɓe, kuma ya kuke ganin za shafi hasashen nasararta a wannan zaɓe?
To, wannan abu ne da ake takaddama a kai kan me yasa ita FBI ta fito da waɗannan saƙonni yanzu. A wasu na cewa in bata bayyana waɗannan cewa an samu ƙarin saƙonnin imel da bata duba ba, wannan ba in ta tado da maganan bayan zaɓe za a ce an haɗa baki da ita ne ko kuma tana goyon bayan Hillary. Fito da shi yanzu kuma wannan ma yasa ana nuna kamar cewa yana goyon bayan wata jam'iyya, duk da cewa akwai wasu matakai da ya kamata ita hukumar FBI a baya ta yi, ta ce ba za ta yi ba saboda gudun kada ta yi katsalandan kan ta juya akalar yadda zaɓen nan ko kuma
Shi yasa aka ce suna goyon baya, saboda waɗancan abubuwa da shi darakta hukumar FBI ya fito ya ce ba zai bayani a kansu ba, sun shafi ɗan takarar jam'iyyar Republican ne, wato Donald Trump.
Trump. Sannan kuma yanzu da ya shafi Hillary ya fito ya yi magana.
Ya fito ya yi magana.
To kuma al'ada ce ta FBI, in ba an ayyana laifi ba, ba su fitowa yi laifi ba, ba su fitowa su ce ana gudanar da bincike, musamman ma dab da zaɓe haka.
ba an tabbatar da mutum ya
Saboda haka yasa waɗansu suke kallon cewa kamar cewa ba a yi wa ita Hillary adalci ba.
Kuma ba su haɗa 'yan jam'iyyar Republican da dama.
Yeah, haka kuma zancen cewa ta ya haka zai shafi zaɓe, eh, tilas zai shafi zaɓe, saboda ya rage mata kuzari, ya rage wa yaƙin neman zaɓen ta ƙarfin yadda take yaƙin neman zaɓen ta, kuma nasarar da ake hasashen da za ta samu yanzu hakan ya koma ba. Wannan kuma ya baiwa Donald Trump dama ya sake ɗamara, kuma da alaman zai dan koda bai yi wani, bai taɓuka wani abin kirki ko ya samu nasara ba, amma dai zai rage ƙarfin irin hasashe da ake gani kamar ita jam'iyyar Democrat za ta lashe majalisar dattijai da kuma ma wataƙila ta yi barna a majalisar wakilai.
A sauran mu 'yan sakan kaɗan, amma ga wata takarda nan ta Abbas Yusuf wanda ya ce, "Muryar Amurka, ina son kuma bayanin wa magoya baya a baƙaƙen fata, wato Black Americans," kamar yadda ya rubuta ke.
Kai tsaye Hillary Clinton.
Fiye da kashi 90 daga cikin 100 na bakaken fata an yi hasashen cewa suna goyon bayan Hillary Clinton ne a wannan zaɓe.
Duk da cewa akwai matsalar cewa ba su da kazar-kazar, ba su da zafin naman fitowa su jefa mata ƙuri'a kamar yadda suka yi wa
lokacin Barack Obama, ai nasu ne baƙar fata. To, naga lokaci ya kawo jiki, masu kallon mu za mu dakata nan sai ranar Litinin zan ce da Allah Ubangiji ya kai mu. Jajiberin zaɓe za mu zo da shiri na musamman a wannan shiri na musamman, wato musamman ne a cikin musamman.
Musamman.
Insha Allah za mu zo ranar Litinin. A madadin shi Sahabo Imam Aliyu da Solomon Cholom Jack wanda ya kula da komi da komi na na'urorinmu, har ma da waɗanda suka tallafa masa su Abdulaziz Adili Toro, Nazir Hausawa, Karina Chaudhry da Mahmud Lalo, Ibrahim Alfahamed ke cewa huta lafiya.